To jama'a, maganganun da Ronaldo ne ya faɗa game da ƙasar Saudi Arabia suka zama abin ban magana a halin yanzu a social media. Kuma mutanen da ma sun gasgata waɗannan maganganun da ya faɗa, wasu kuma ke ganin cewa ba gaskiya bane. Mai da shaharin ɗan jaridan duniya ta ɓangaren wasanni Fabrizio Romano ya wallafa a shafinsa, a inda ya ce ya kasance ɗan asalin ƙasar Portugal ne, amma duk da haka masarautar ƙasar Saudi Arabia ita ce ta mallake sa. Wannan shine dalilin da ya sanya ƙara janyo cece kuce, mutane da ma ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su. Shine dalilin da ya sanya mutane da ma suka bayyana cewa da ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaki, daga kawai ka zo ka buga ball ne a cikin ƙasar Saudi Arabia sai ka fara faɗin waɗannan kalaman. Kuma sa'an nan 'yan kwanakin baya Ronaldo ya bayyana cewa league ɗin ƙasar Saudi Arabia ya kasance ɗaya daga cikin manyan manyan league guda biyar da suke duniya. Wanda har ya janyo mutane da masu karyata wannan kalami na Ronaldo, hawa suke faɗin cewa kawai din ya kasance na cikin ƙasar ta Saudi Arabia ne. To amma bayan zuwa ɗaya daga cikin manyan manyan timatiman da suke ƙasar Saudi Arabia mai suna Al Hilal. Ƙungiyar Al Hilal ta buga wasanni aso biyar amma ba a taɓa doke ta ba. Duk da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ita ce ƙungiya mafi kyawu a duniya, amma duk da haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta kasa doke ta. Sai kuma bugu da ƙari, a yanzu ga magana Ronaldo tana so ta tabbata. Inda ko sai ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal ta doke ɗaya daga cikin manyan manyan timatimai mafi kyawu a duniya na Manchester City. Bayan wannan bajintar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal ta nuna musu ne, wasu daga cikin mutane suka fara bayyana cewa maganganun da Ronaldo ya faɗa a 'yan kwanakin baya ake ƙaryata shi, gashi nan suna tabbata. Amma shi mai ra'ayi ku game da waɗannan kalamai na Ronaldo? Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.